نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 16 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1448, wadda yau shine 16 ko? Ai, 1 ga watan bakwai, miladiya tana 2026. Karatunmu na baya mun tike ƙarshen Suratul A'raf. Yau insha Allahu za mu tashi a farkon Suratul Anfal. Muna roƙon Allah ya tsaya mana, Allah ya yi riko da hannu, Allah ya buɗi zuciyanmu, ya datar da mu, ya mana albarka. Suratul Anfal sura ce madaniya. Yana daga cikin manyan darussa da Suratul Anfal take karantaswa shine hukunce-hukunce na jihadi fi sabilillah. Yana daga cikin abin ban sha'awa da Suratul Anfal, ga duk wadda yake da buɗaɗɗiyar zuciya, to zai iya ma musulmai adalci akan al'amarin jihadi. Ta zo da tsari da hukunce-hukunce na yaƙi don ɗaga kalmar Allah a bisa tsari da Allah ya tsara, wadda duniya za ta zauna lafiya ƙarƙashin tsarin musulunci akan jihadi. Yaƙi, a yi jihadi, wani abu ne da yake da sharuɗa, yana da dawabit, yana da ƙa'idodi da musulunci ya ɗora jihadi a kansu. Ba jihadi ba ne ku je ku kafa ƙungiyarku, ku naɗa shugabanku, ku ɗauki makamai ku ce za ku yi yaƙi. Duk za ka ga yadda Suratul Anfal ta warware wannan matsala. Akwai tsari, akwai jagoranci, akwai ƙa'idodi. Suwa za su yi yaƙi, wa za a yaƙa, me ake so a cimma da yaƙin. Jihadi ba abu ba ne da za a buɗe Suratul Anfal Ko Suratu Tauba ko wata sura, a jawo maka ayan jihadi a ce ka tashi ka je kai jihadi. Akwai matakai da ƙa'idodi da Musulunci ya ajiye wadda zai haska ma kowane musulmi da bai fahimta ba, zai haska ma wadda ba musulmi ba ma, ya wayar mishi da kai akan me ake nufi da jihadi a Musulunci. Domin da irin waɗannan ayoyi na jihadi makiya Musulunci suke jefa ƙiyayyar Musulunci a zuciyar al'umma, da waɗanda ba su yarda da Musulunci ba, har da musulmin da ba su da fahimtar addini. To Suratul Anfal duk ta fayyace yaya tsarin yake. Wato a tsari na al'adar rayuwa, wannan sunna ce ta rayuwa, ba a taɓa ba a duniya wata daula ko wata ƙasa ko wani gari ko wata al'umma ko wata ƙabila da a tsarinta babu tsarin yaƙin kare kanta ko tabbatar makanta da izza. Amma ba wannan kuma ke nuna cewa za ta yi ta'addanci ba. Kowace ƙasa tana da tankunan yaƙinta, tana da dakarunta, tana da bama-bamanta. Saboda haka ba zai yiwu wani ya je ya nuna maka Shadawanka Barracks, a nuna maka makamai, a nuna maka, to shikenan sai a ce a Najeriya ko jihar Bauchi ta yi tanadin yakan mutane. A'a, ba haka yake ba.
Na'am. Allahu akbar.
Jama'a, muna fahimta? Kowace al'umma, kowace ƙasa, kowace daula a duniya tana da tsari na yaƙi don kare kanta, kare al'ummata, kare ƙasanta, tabbatar da izzanta. To tsarin jihadi a Musulunci na nuna addinin wallahi addinin Allah ne.
Allahu akbar.
To amma ba shi yake nuna addini ne da za a ɗauki makamai a farwa mutane a yi ta karkashe su ba bisa tsari ba, ba kuma bisa ƙa'idar da Ubangiji ya ajiye akan yaƙi ba. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka don kaga ƙasa da makamanta, wannan ba shi ke nuna ƙasar 'yar ta'adda ba ce ba. Amma ta yi tanadi, dole ta yi tanadi idan ta san ciwon kanta. Babu wani addini da bayi da wannan tanadin. To Suratul Anfal ta fayyace waɗannan hukunce-hukunce daki-daki. Musulmi zai fahimci me ake nufi da jihadi ala basiratin. Wallahi wadda ba musulmi ba ma zai ma Musulunci adalci akan kalmar jihadi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, aiwa shi aka saukarwa Alkur'ani. Ba zai taɓa yiwuwa ka karanta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ka tuhume shi da ta'addanci ba, kuma ba zai yiwu ka tuhume shi da karantar da ta'addanci ba. Jabir yake ba da labari, wata rana sun fito tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rana yayi, sai aka samu waɗansu itatuwa, bishiyoyi, sai aka yi zango domin a huta. Sai aka samu wata bishiya mai inuwa, sai suka ce mu bar wannan bishiyan wa Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi yana kwance ya fara bacci, sai wani kafiri sai ya zo ya zare takwabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, don ya rataye takwabinsa a jikin reshen bishiya. Yana zare takwabin, Annabi sai ya farka, sai ya ce ma Annabi alaihi salatu wasalam, "Takafu ne? Ka razana ne?" Annabi ya ce, "A'a."
Allahu akbar. Sallallahu.
"Man yamna'uka minni?" Ya ce, "Wa zai baka kariya daga farmaki na?" Annabi ya ce, "Allah." Sai takwabin ta subce a hannunsa ta faɗi. Annabi sai ya cafe ta.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Annabi sai ya ce mishi, "Faman yamna'uka minni? Kai kuma wa zai baka kariya?" Sai ya ce ma Annabi, "Kun kaira akif."
Allah.
Ya ce, "Kai afuwa, ka yi rangwame, ka zan mafi alkhairin wadda ya riƙe makami a gaba ga abokin gaban da ya kawo mishi hari." Annabi sai ya ce mishi, "A tashhadu an la ilaha illallah? Za ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah? Ma'ana za ka musulunta?" Ya ce, "A'a, ba zan musulunta ba, amma dai na maka alkawari ba zan yaƙe ka ba, kuma ba zan haɗa kai da wadda zai yaƙe ka ba." Annabi ya ce, "Tashi ka tafi abunka."
Allahu akbar.
Yanzu wadda aka neme shi ta irin wannan ya yi afuwa, ba musulunta aka yi ba, kuma zai koyar da ta'addanci?
Ina.
Allahu akbar.
Saboda haka idan ka ga mai ta'addanci da sunan musulunci, wallahi musulunci ne bai fahimta ba. Idan ka ga mai jifan musulunci da ta'addanci, wallahi zalunci ne ko kuma bai fahimci inda musulunci ya dosa ba. Lokacin da aka zauna aka yi sulhu, aka shirya yarjejeniya na amana da Yahudawa a Madina, bayan an ajiye ƙa'idodi da komai na zamantakewa, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi ya ma musulmai huɗuba, ya ce: "Man zalama mu'ahadan, duk wanda ya kuskura ya zalunci wani Bayahude da aka yi zaman sulhu da shi, zaman amana da shi, aw intaqasahu, ko ya tauye mishi wani haƙƙinsa, saboda kana ganin ba garinsu ba ne, kana ganin ku ne masu yawa, ku ne masu gwamnati, ku ne kuke da galaba, sai ka mishi murɗiya akan wani hakkinsa, au kallafahu fauka taqatihi, Annabi ya ce ko wani musulmi ya kallafa mishi wani aiki sama da abun da zai iya, kwadago ya bashi, sai ya ce sai in kayi kaza kafin a biya ka, au akaza minhu shay'an bi tibi nafsin, ko wani ya karɓi wani abu a hannun Bayahudi ba da son ransa ba, Annabi ya ce fa ana hajijuhu yawmal qiyama. Annabi ya ce ni zan yi rigima da shi musulmin ranar alkiyama. Wanda ya zo da ta'addanci zai yi irin wannan adalcin? Ba zai yiwu ba. Allah ya shar'anta jihadi domin tsare addini da rayukan musulmai da dukiyarsu da kuma tabbatar da izza wa addini. Ai gashi nan a Suratul Mumtahana Allah ya ce: "La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini."
الشيطان الرجيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Sai ce: "Innama yanhakumullahu."
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Allah a cikin Alƙur'ani ya ce: "La yanhakumullahu", Allah bai hana ku ba, ku musulmai, ku yi zaman mutunci, ku yi zaman lafiya, ku yi zama na adalci, ku yi zama na kyautatawa da waɗanda ba musulmai ba, anil ladina lam yuqatilukum fid dini, waɗanda ba su yaƙe ku akan addinin ku ba, walam yukhrijukum min diyarikum, ba su fidda ku daga cikin gidajenku ba, ma'ana ba su tilasta muku gudun hijira ba, an tabarruhum, ku kyautata musu. Allah ce ban hana ba. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Allah ce ban hana ba, Allah ce ban hana ba. La yanhakumullahu, Allah ce Allah bai hana ku ba, anil ladina lam yuqatilukum fid din, ku yi zama ba su yaƙe ku akan addinin ku ba, walam yukhrijukum min diyarikum, ba su tilasta muku fita daga gidajenku kuka zama yan gudun hijira ba, an tabarruhum, ku kyautata musu, wa tuqsitu ilaihim, ku yi musu adalci. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Sai ce innama yanhakumullahu, waɗanda Allah ya hane ku wannan kyautata alakar, an ladina qatalukum fid dini, wadda suka yaƙe ku akan addinin ku. Ba su son ku, ba su son ku, ba su son addinin ku, ba su son addinin ku. Sun ɗauki makami sun far muku. Me yasa? Ba wai ku don ba 'yan ƙasa ba ne ba, ba don ba ku cancanci ku zauna ba ne ba, addinin ku yasa suka yaƙe ku. Wa akhrajukum min diyarikum, suka fidda ku daga gidajenku. Wa zaharu ala ikrajikum, suka yi taimakekeniya wajen fitar da ku daga gidajenku. An tawallahum, Allah ce to kar ku jibanci wa'annan. Wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Allah ce kuma duk wanda ya jibanci irin waɗannan ya zan daga cikin azzalumai. Allah ya fayyace zance ko bai fayyace ba?
Sannan Suratul Anfal tana karantas da duk nasara, duk nasara da ka ganta daga wajen Allah ne, kuma ba a cin nasara sai an bi Allah, sai an bi Allah. Duk abin da ka gan shi nasara kuma ba Allah aka bi ba, talala ne. Duk hanyar da ka bi kaga ta bulle kuma ba Allah aka bi ba, close ne, a gaban ba hanya. Sannan duk wani rushewa da rashin nasara yana alaka da saba wa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suratul Anfal yana daga cikin sunayenta Suratu Badar, don a Badar aka saukar da ita. Yo ai ka ma fahimci cewa ashe a lokacin yaƙi aka saukar da surar. Ashe komai akwai muhallinsa. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa Suratul Anfal ana ce mata Suratu Badr. Jama'a mun fahimta? Kenan kaga kowane abu shari'a ta zo da shi akwai gurbin da ake zuwa da shi, akwai abin da ake so a nuna maka na darasi tattare da shi. To da ka ji bayani daki-daki akan haka. Allah ya sa mu dace. To arma sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce yas'alunaka anil Anfal. Al Anfal bi ma'ana al ganaim.
Na'am.
Allah ya ce sahabbanka sun zo suna tambayanka game da hukuncin ganimomi da aka samu. Wannan ganima ita ce ganimar da aka samu a yaƙin Badar. Yaƙin Badar ba shiryawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi domin a yaƙin Badar ba, da Allah da kansa ya faɗi yadda ya shirya yaƙin. Labari Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu cewa ga can ayarin Abu Sufyan nasu aka fara kwacewa. Mutum ne ya tare ka ya ƙwace maka motarka, aka ƙwace maka dukiyarka, rannan sai aka ce maka gashi kuma ya shigo anguwanku. Ba sai ku je kuma ku ka tattaro yan uwanka ku je ku ƙwace kayanku ba? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Tare ka yayi a hanya, ce kawo wayanka, ya cire ma makami. Rannan kana fitowa ya ga mai gan shi a layinku, ga kannanka, ga yayunka, ga wayanka a hannunsa. Don kai gabo ne sai ka bar shi ya tafi? Jama'a mun fahimta? Abu Sufyan sai ya samu labari Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun taso, domin ba a ma yi gangamin fita ba, iya wadda yake tare da su kawai ya gayyata a lokacin a fita. Abu Sufyan sai ya yi ratse, sai ya bi wata hanya. Kafin ya tsira da dukiyarsu na mutanen Makka, sai ya aika a sanar da mutanen Makka su kawo ɗauki cewa fa ga Muhammadu ya taso zai yi atakin ɗinsu. To Abu Jahalin sai ya yi gangami, kusan mutum 1000 ya taso da su. Bayan Abu Sufyan ya tsira ya sha, sai aka sanar, ya aika wasu Abu Jahalin cewa to su koma abinsu, ya ma yi escape. Sai Abu Jahalin ya ce a a a a a a, sai mun je mun koya musu darasi, sai mun isa Badar, a yi kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, 'yan mata su cashe, a sha giya, a ci nama, saboda mu ja kunnen Larabawa gobe kar wani ya sake attempt.
Ashe fitan kenan, ba za a dawo ba. Ashe fitan kenan. Suka wuce suka taho Badar. Musulmai ba su yi aune ba, sai ga gangamin waɗannan abokan gaba kusan mutum 1000 da dakarunsu da makamansu da duk abin da suka tanada. Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da mutanen da yake tare da su ba su wuce mutum 319 ba, su kuma kusan mutum 1000 ne. Makamansu ba su da yawa a hannunsu, abin hawansu ba su da yawa a cikinsu. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi shawara da sahabbansa, ga abin da ya tinkaro, za mu zo mu karanta ayoyin, ya yada a yi. Ƙarshe sahabbai suka ce a yi kawai manzan Allah. Suka ce a yi kawai. Ya tambayi mutanen Madina, suka ce a'a, ai ba za mu faɗi irin abin da Banu Isra'il suka gaya ma Annabi Musa ba, idhhaba anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Suka ce mu cewa za mu yi idhhaba anta wa rabbuka faqatila fa inna ma'akuma
Allahu akbar.
muqatilun.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To inda Badar ya tabbata kenan. To a cikin suran za mu ji yadda sashi ke kallon sashi. Allah da kansa ya suranta abu. Idan musulmai suka ɗaga ido suka kalle su, sai su ga kaman ba su wuce mutum 50 ko 70 ba, kuma sun kai 1000. Idan su ma suka kalli musulmai sai su gan su 'yan kwashar. Allah ya ce na yi haka ne li yaqdi Allahu amran kana maf'ula.
Allahu akbar. Amin. Allahu akbar. Allah Allah ne.
To zaka ji yadda Ubangiji ya shigo cikin yaƙin, da yadda ya kawo ɗauki wa mu'minai, da kuma yadda ya ba su nasara, da kuma yadda ya sallami mutanen Badar. Don ana gama Badar ya ce musu i'malu ma shi'tu qad gafartu lakum.
Allahu akbar.
An sallame su ko ba sallame su?
Allahu akbar.
Ya ba sallama kenan. Eh, sallama kenan. Eh, Allah ya sa mu dace. Ubadat bin Samit ya ce waɗannan ayoyi na farkon Suratul Anfal sun sauka ne a kan Musa habban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da aka yi yaƙi, aka kammala yaƙi, to kowa kuma da aikin da ya yi abun yaƙi. Waɗansu sun tsaya a bakin daga, musamman matasa. Dottawa sun musu katanga riƙe da tutoti. Waɗansu suna tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali yake cewa ban taɓa ganin irin manzan Allah ba. Doka yayi a yaƙin, ya ce kowa ya tsaya a bayana. Ya ce idan aka danno mu sai mu zo bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tukunna mu sake shiri. Ya ce yana gaba yana dannawa.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Eh, haka ake shugabanci.
Allahu akbar.
Haka ake shugabanci. Idan an ce ga wata hanya 'yan ta'adda sun tare, to gwamna ke fara bi ya buɗe kafin jama'arsa su bi. Abin da ya kamata kenan. Shi zai buɗe hanyar ya ce ku zo kowa ya wuce, amma shi ya bi jirgi, su su bi mota.
Ha, babu.
A'a, wannan akwai sake a ciki.
Allahu akbar.
Shugabanci bai yi ba. Shugabanci bai yi ba. Ya ce duk inda ka waiga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za ka gani gaba ga dakaru yana dannawa.
Allahu akbar.
To bayan an gama yaƙi, an tattara duk abin da aka tattara na ganima. To matasa sai suka ce za a fitar musu da nasu saboda yadda suka buga jiki suka yi aiki. Dattawa suka ce a'a, ai mu ne a baya muka yi koba, inda mun buɗa da aikin ba zai yiwu ba. Waɗannan su faɗi nasu, waɗannan su faɗi nasu. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce har ta kaima mun yi maganganun da ba a ji daɗinsa ba.
To ɗungurungum sai aka mai da hukunci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal, suna tambayanka game da waɗannan ganimomi da aka samu, yaya da a yi da su, yaya za a raba, yaya za a kasa, na waye kaza, na waye kaza. Allah ya ce kulil anfalu lillahi war rasul, ka gaya musu waɗannan ganima hukunci a cikinsu na Allah ne da manzonsa. Kulil anfalu lillahi war rasul, ai alhukumu fiha lillahi war rasul, hukunci na Allah ne, yayi za a raba bai shafe ku wa wa za a bawa kaza, wa za a bawa kaza, hukunci ne na Allah da manzonsa. Allah sai ce musu ai yanzu ba maganar rabon ganima bace matsalar, matsalar saɓani da kuka samu a tsakaninku. Allah sai ce musu fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku dinke barakar da take tsakaninku, wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin, ku yi da'a wa Allah da manzonsa in dai ku mu'minai ne, mu'minai na gaskiya. Jama'a mun fahimta? Kowace nasara aka sa a gaba ake so a cin mata, matakin farko da za ku sa kafanku a kai shine tsoron Allah. Tsoron Allah shi yake nuna yin abu don Allah. Tsoron Allah shi yake nuna ikilasi a cikin aikin da za a yi. Allah sai ce to maganan raba ganima yanzu ba shi bane abin da ya kamata ku tattauna. Fattaqullaha, Allah ce ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah, ‘yan uwa masu albarka, shi ne matakin farko na ka yi nasara. In dai Allah kake so ya shigo ya taimake ka, wallahi ba za ka taɓa samun taimakon Allah ba har sai ka gina abin da ka gina akan tsoron Allah. Idan kuma ka yi aiki don Allah a bisa tsoron Allah, to wallahi sai dai a samu jarrabawa, amma nasara wallahi tana tafi. Wannan alkawari ne na Allah, alkawari ne na Allah. Abu na farko tsoron Allah, abu na farko tsoron Allah. Duk abin da kake so ka yi nasara, al'umma, duk abin da kuke so ku yi nasara a kansa, matakin farko shine tsoron Allah. Abin da ya ɓata aikin gwamnati yau shine tsoron Allah. Harkan tsaro ya lalace ne saboda rashin tsoron Allah. Harkan kasuwa ya lalace ne saboda rashin tsoron Allah. Zamantakewan auratayya ya lalace ne saboda ba tsoron Allah. Duk abin da aka sa tsoron Allah, wallahi Allah zai shigo cikin wannan abu. Saboda haka abu na farko da Allah ya kirayi mu'minai a kai a Suratul Anfal sai ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Za mu ji yadda yaƙin ya tuke. Wallahi wannan tsoron Allah shi ya zama sababin samun nasara. Jama'a mun fahimta? Ka zan mai tsoron Allah. Duk abin da ka sa a gaba, in ka fidda tsoron Allah a cikinsa, wallahi ba za ka yi nasara ba, wallahi ba za ka yi nasara ba. Sai dai ka samu takaitaccen abin duniya wadda kuma la yusmin wa la yughni min ju'i. Ka'ida Allah ya ajiye, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan.
يتق الله يجعل له مخرجا.
Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai sanya mai mafita. Haka ne ko ba haka bane? Ya ce kuma wa yarzuquhu min haisu la yahtasib, Allah kuma zai azurta shi ta inda bai yi tsammani ba. Waɗannan abubuwa guda biyu Allah ya yi alkawarin su akan tsoron Allah. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makrajan, Allah zai bashi mafita. Duk yadda kake ganin abu ya matse ba mafita, shi Allah ya san mafitan ko bai sani ba? Allah ya ce to zan sa mafita. Wa yarzuquhu min haisu la yahtasib, Allah ce kuma zan azurta shi ta inda bai taba tsammani ba. Alkawari ne.
Allahu Akbar.
A gaba kaɗan ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah zan sa mai sauƙi a cikin al'amuransa. Duk yadda jama'a suke ganin abun gagarau ne, Allah ya ce ni kuma zan sanya shi ya zama a sauƙaƙe.
Allahu Akbar.
Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Allah ce duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya ce zan kankare mishi zunubansa, laifuffukansa, in girmama mishi sakamakonsa. Duka wannan lamun cewa Allah yi. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya ce akwai mafita. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya ce akwai mafita. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya ce zan zo mishi da alkhairi ta inda bai zata ba. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya ce zan sanya sauƙi cikin al'amuransa. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya ce zan yafe shi in girmama sakamakonsa. Alkawari ne. Ya bani Adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha.
قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير.
Allahu akbar.
ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Allah ya ce ya bani Adama, Allah ya ce ya ku ‘yan Adamu, ba mu ba kenan? Allah ya ce kad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum. Allah ya ce na saukar muku, na samar muku da tufa wadda za ku sa ku dinga rufe tsiraicinku. Warisha. Allah ya ce na samar muku da tufa da za ku yi ado da kwalliya da shi. Idan ka ga mutum da babbar riga da 'yar ciki da wando, babbar riga kan ai fashion ne. Idan ka ga mutum da alkyabba, alkyabba kan ai kwalliya ne. Allah ce to na samar muku da sutura wadda za ku rufe tsiraicinku da shi. Allah ce na samar muku hadda tufa wadda za ku yi ado da kwalliya da shi. Sai ya ce wa libasu taqwa zalika khair. Allah ce amma tufa na tsoron Allah shine mafi alkhairi. Tufa na tsoron Allah, ka zan mai tsoron Allah, amfaninsa a rayuwarka ya fi amfanin suturarka a jikinka. Kuma ka dubi irin nasarori da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa annabawa da manzanni. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, bayan 'yan uwansa sun yi tilis sun gaji, ba su kai shi ƙasa ba. Ran da suka haɗu da Annabi Yusuf, ƙalu a innaka la'anta Yusuf? Ɗauko mu ruwa na cikin.
قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya bayyanar da kansa shine Yusuf, ƙalu suka ce a innaka la'anta Yusuf? Suka ce ko dai kai ne Yusuf? Ƙala ana Yusuf, ya ce ni ne Yusuf. Wa hadha akhi, ya ce kuma ga ɗan uwana nan Binyamin. Yu'u ajral muhsinin, ya ce duk wanda yayi haƙuri da ƙa'idar da Allah ya ajiye a rayuwa, innahu man yattaqi, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye ƙa'idodin Allah, wa yasbir, kuma yayi haƙuri ya bi komai daki daki, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Yace wallahi Allah ba zai tozartar da aikinsa ba. Iya abin da ya gaya musu kenan. Sun yi sun yi su ga bayansa bai yiwu ba. Kamar tambayin suka, Yusuf, me sirrin? Ya ce musu innahu man yattaqi wa yasbir, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ba da ita aka fara ba a can da ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makaraja. Amsar ya fito akan annabi sun ko bai fito ba? Makiyan sun danne shi? Wallahi ba zai dannu ba. Wallahi ko kai ka riƙe Allah, ka bi Allah, ka ji tsoron Allah, wallahi ba za a ganka a ƙasa ba. Yana daga cikin sirrin da Allah ya bamu a hasken addininmu. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. A suratu Ali Imran da Allah ya zo yake magana akan kafirai da tsananin ƙiyayyarsu ga mu'minai, Sai yake cewa in tamsaskum hasanatun tasu'uhum.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها.
Kaji ko?
وإن
Tasbiru wa tattaqu. Sai ce la yadurrukum kaiduhum shay'a.
كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Allah ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum. Allah ya ce idan alkhairi ya same ku sai ya bakanta musu rai. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha. Idan mummunan abu ya same ku sai su yi farin ciki da shi. Kaga ai maki ya kai maki, maki ya kai maki. Ko kai ne kaga wa'annan ma'aunan sun hau kanka akan wani, to ka yadda kai makiyinsa ne. Duk ran da wani ya samu alkhairi sai ka ji baka ji daɗi ba, ko masifa ta same shi kaga ka ji daɗi, to ka yarda kai garnaƙaƙƙen makiyinsa ne.
Gaskiya ne.
Masoyi duk abin da ya same ka farin ciki yake, ya yi murna, ya yi lale maraba da wannan alkhairi. Idan bakin ciki da takaici ya same ka, da shi za a fara jace. Saboda ka wani ne makwabcinsa kawai ya sayi mota, waya ina yake samun kuɗi? A shegiyar ce.
Na'am. Allahu akbar. Allah kare mu.
Ya ji zafi ne.
Ya ji zafi. Sai.
Ya ji zafi ne.
Allahu akbar.
Jama'a mun fahimta? In tamsaskum hasanatun tasu'uhum. Allah ya ce idan alkhairi ya shafe ku sai ya bakanta musu rai. Wa in tusibukum sayyi'atun, idan mummunan abu ya shafe ku, yafrahu biha, sai su yi farin ciki da shi. Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu, inda za ku yi haƙuri, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Wa in tasbiru wa tattaqu lan yadurrukum kaiduhum shay'a. Allah ta'ala duk kaidin su ba zai cutar da ku da komai ba. Ba shi ba ne abin da Annabi sai ya fara? Innahu man yattaqi wa yasbir. Allah ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Kaidin su da makircin su ba zai cutar da ku da komai ba.
Allahu akbar.
In dai kana so ka sa kafa a cikin rayuwa a sa'a, wallahi babban shimfiɗarka wallahi shine tsoron Allah. Wannan cin hanci da ka gani ake yi, akwai wadda a ofis ɗin shi in bayi karɓa sai a tsangwame shi. Ka ji tsoron Allah ka kiyaye, za ka ga ƙarshen ka da ƙarshen su. Ai ba wadda zai bi Allah wani ya farmi shi kuma Allah bai shigo ma faɗan ba. Allah baya haka. Ya ce ka zauna, ka zauna, wani kuma ya zo zai cutar da kai don ka zauna, kuma ka zauna ne don Allah ya ce ka zauna. Wallahi Allah ba zai bar abin ba. Jama'a mun fahimta? Wannan Badar din, wannan yaƙin Badar din, a nan suratu Ali Imran Allah yake cewa walaqad nasarakumullahu bi Badarin.
نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Istaqulu
تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Sai ce bala in tasbiru wa tattaqu.
بلى
Ka'idar fa kenan.
من فورهم هذا يمددكم ربكم
Yumdidukum rabbukum bi kamsati alaf, an karo 2000 kuma yanzu.
الملائكة مسومين.
Allah ya ce wa laqad nasarakumullahu bi Badarin. Allah ya ce hakika Allah ya taimake ku a yaƙin Badar, wa antum adhillatun, a lokacin ba ku taka karakun karya ba, kuna nan yan kwashar, mutum 1000 ga mutum 300, ai kusan ninka su uku suka yi. Wa antum adhillatun, kuna raunana. Sai Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tashkurun, don ku zama masu godiya wa Allah. Allah ce ku dubi aikin da na muku, taimakon ku da na yi.
Allah sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, iz taqulu lil mu'minina, ka tuna lokacin da kake ce wa mu'minai a Badar, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzilin. Bai wadace ku ba? Albishir Allah yake masa bai, ubangijinku zai kawo muku ɗauki da mala'iku 3000 wadda za a saukar da su daga sama. Bala, Allah ce tabbas za a saukar da su, in tasbiru wa tattaku, in dai kun yi haƙuri kun ji tsoron Allah. Jama'a mun fahimta ka'idar kenan. Inda za mu bibiyi tsoron Allah, duk inda kaga wani ya samu mafita, wallahi tsoron Allah ne. Amma wallahi in dai ba tsoron Allah ba, wallahi jika ta kake, ko kana ganin haske, wallahi ba haske ba ne, wallahi ba haske ba ne, istidraji ne. Kasan 'yan duniya ɗaya daga cikin abin da suka tsana su ji ana cewa nasara tana alaƙa da bin Allah. Ba sa so, ba sa so. Kawai a yi gwagwarmaya kar a shigo da Allah ciki. To mu yanzu in ka ce a yi gwagwarmaya kar a shigo da maganan addini, me amfanin mu? Babu. Ai in dai mu za ka yi magana da mu, to kai ma ka shirya yadda za ka shigo da maganan addini. Amma in an cire maganan addini, ni wani amfani zan muku? Babu. Dole ne, dole ne, dole ne Allah, wallahi sai an bi Allah a yi nasara. To amma inda matsalar take, doctor, shine wato nasara kashi biyu Allah ke bayarwa. Akwai wadda yake ba da ita a matsayin nasara, akwai wadda yake ba da ita a matsayin wahala. Yanzu kaga idan kaga mutum yana shan sigari, sauki sauki yake so.
Na'am.
To amma sauki ne? Idan kaga mutum na shan ƙwaya ko wiwi ko giya, kaga mutum na sha, yana so ya samu irin dan sarara wannan ne. Sararawa ne ko wahala? To idan kaga mutum yana cin nasara ba Allah, irin cin nasaran hutu ne irin na mai shan wiwi.
Na'am.
Akwai nasara a ciki? Wallahi babu. Duk wanda ka gan shi da sigari yana so ya dinga dan samun dan walwala walwala ne. To garin ɗauke ɗauke sai ya ɗauko sigari.
Na'am. Allahu
Idan kaga mutum na shan wiwi, yana so ne ya dinga jin dan alright haka.
Na'am.
Eh, to garin ɗauke ɗauke sai ya ɗauko wiwi.
Allah.
To walwala ya ɗauko ko wahala ya ɗauko?
Allah.
Wahala ya ɗauko. Saboda haka idan aka samu mai lafiyayyen hankali suka haɗu da ɗan wiwi, shi ɗan wiwi yana ganin yana jin daɗi, shi kuma mai hankali yana ganin shi mara hankali. Dole haka muke ganin wadda ya ɗauki wannan duniyar da ita zai ci nasara ba Allah a ciki, wallahi kamar yadda kake kallon ɗan wiwi ne. Domin mun san jin daɗin takaitacce ne, kwanan nan za a shiga wahala. Wallahi duk gwagwarmayar da kai a duniya ba za ka more ta na sama da shekara 30 ba. Yanzu a ce duk gyaran an gyara, duk jin daɗin an yi, ba za ka haura shekara 30 kana jin daɗin ba.
Haka ne. Gaskiya ne. Allahu akbar. Allahu akbar.
Jama'a mun fahimta? Saboda haka wannan tunanin ga wadda bai fahimci nasara ba sai ya ɗauka nasara a fidda Allah a ci nasara. To in ka ga nasara ba bin Allah, wallahi istidraji ne, ta lalace, ta lalace. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idza ra'aita Allah yu'ti al-abda min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhibbu innama huwa istidraj. Idan kaga Allah yana ba da walwala a rayuwar duniya da jin daɗi da kwanciyar hankali kuma akan saba mishi, Annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala aka mishi. In dai aka samu nasara, aka ji daɗi, walwala ta zo kuma ba bin Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce ba jin daɗi ba ne, talala ne. Ba jin daɗi ba ne, talala ne. Haka ya taɓa faruwa da Sayyidina Umar lokacin da ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗakinsa. Hadisin Bukhari da Muslim. Da ya shiga ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga irin yadda ɗakin yake, sai ya ce ya Rasulallah, ud'ullaha falyuwassi ala ummatik. Manzo Allah, ka roki Allah ya yalwata ma al'ummanka, a dan walwala, abubuwa sun matse. Fa inna Farisa war Rum qad u'tu dunya, Farisa war Rum wusi'a alaihim wa u'tu dunya wa hum la ya'buduna Allah.
Ya ce manzo Allah, ga can Farisa da Rum an yalwata musu, sun samu daula, sun samu duniya, kuma ba su ma bauta ma Allah. Wa kana muttaki'an fajalasa. Annabi da ya ji magana na bakin Sayyidina Umar, yana kishin gida ne, sai ya tashi ya zauna. Yace awa fi shakkin anta ibn al-Khattab?
Allahu akbar.
Yace mishi, dan Khattab, kana da wani kokonto ne? Baka san akwai rabon duniya akwai rabon lahira ba? Yace baka san da haka ba? Innahum qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya. Yace ai su mutane ne da aka gaggauto musu da dukkan alkhairansu a rayuwar duniya. Wani duk abun da ka gana fantamawa a duniya, iya rabon su kenan. Saboda haka idan kaga ana kafirce ma Allah, ana kin bauta ma Allah, ana kin bin Allah, ana samun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta lalace, ba nasara ba ce. To su abin da suke so, mu ma yau mu dawo mu ajiye maganan addini, mu ajiye maganan Allah, mu bi duniyar zallanta don mu ci nasara. To kai baka tunanin akwai kwanciyar kabari kuma? Idan duk abun da kake so ka samu ka samu, shekara nawa za ka amfana? Ga rayuwa ta har abada a baya, kuma ita kanta duniyan in an bi Allah rasa ta ake yi? Ya ce innahum qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya. Mutane ne da an gaggauto musu da alkhairansu ne a nan rayuwar duniya. Shine a Suratul Ahqaf yake cewa wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari, sai a ce musu azhabatum tayyibatikum.
النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Allah ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari, ranar da za a bijirar da kafirai akan wuta, za a gurfanar da su a gaban jahannama, sai a ce musu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun cinye dukkan daɗaɗa da alkhairanku tun a rayuwar duniya. A rayuwar duniya an riga an ba ku kayan ku, kun cinye. Fal yawma tujzauna azabal huni, a yau za a muku sakamako ne da azabar walakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaq, saboda abin da kuka kasance na girman kai a bayan ƙasa da kuke yi wajen karɓan imani da yin imani, wa bima kuntum tafsukun, da fasikancin da kuka yi a rayuwar duniya. Za a ce kun cinye rabonku. To shine Annabi yake cewa ai rabonsu na duniya aka gaggauto musu. Jama'a mun fahimta? Saboda ka tsoron Allah shine ke ba da hanya mai bullewa da za ta yi tazarce daga duniya wallahi har lahira. Amma zallar rayuwar duniya, shi Allah idan ya ga iya abun da kake kasa a gaba duniyar ce kawai damuwarka, duniya ta daidaita, duniyarka ta gyaru, wannan shine gaba gare ka, to wallahi duk abun da ka san yake bayarwa a lahira naka zai ɗauko ya baka a duniya. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkasun. Haka yake yi.
إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Amin. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, saboda duk sun cinye a duniya.
لهم في الآخرة إلا النار.
Wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun.
صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Allah ya ce man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, duk wanda damuwarsa kawai rayuwar duniya da kyale-kyale da adon rayuwar duniya, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, to za mu cika musu ayyukansu a nan rayuwar duniya. Ko motar wani ne ta ɓaci ya tura, ba ya taimake shi ba? Allah ce a duniya za mu biya shi. Idan ya ga wani miskini sai ya ɗauki wani abu ya taimake shi, Allah ce a duniya za mu ba shi sakamakon kayansa, tunda shi iya damuwarsa kenan. Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu cika musu sakamakon ayyukansu a nan duniya, a rayuwar duniya, wa hum fiha la yubkasun. Allah ya ce a nan duniya ba za mu tauye musu komai ba. Sai ya ce ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, to waɗannan a lahira ba su da komai sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun, duk abin da suka yi a duniya ya lalace, ayyukansu ya tafi a banza. To haka Allah yake yi.
To sun ƙi jinin a ce a dawo zuwa ga Allah, a bi Allah, kaza kaza. Su suna ganin ci baya ne, sai su nuna maka waɗansu da ba su bi Allah ba ai sun ci gaba. Ba to ba shi ba ne misalin da Umar shi ma ya bayar? Annabi ya ce mishi, aw fi shakkin anta ibn al-Khattab? Ya ce ai rabon ana rabawa kashi biyu ne, akwai wadda za a bashi duniyar da lahira, akwai wadda za a bashi duniyar, akwai da lahira za a bashi. Akwai wadda duk abin da kaga yake yi, duk abin da kaga yake yi, wallahi rabonsa na lahira yake ci.
Inna lillahi. Allah ka tsare mu.
Ba za a taɓa bin Allah wallahi hanya ta toshe ba. Wallahi ba za ka taɓa bin hanya, ba za ka taɓa bin Allah wallahi hanya ta toshe ba, sai dai shaidan ya yi ta saƙa maka waɗansu abubuwa. Ba za ka taɓa bin Allah wallahi hanya ta toshe maka ba, ba zai yiwu ba. To tsoron Allah shine tushe na nasara. Kuma duk waɗannan ayoyi da muka karanta mun ji in Allah ya zo taimakon sai ya ce wa in tasbiru wa tattaku, ko wa in tattaku wa tasbiru. Haƙuri shine ka tsaya a matsayin da Allah ya ajiye ka. Kar ƙarancin albashin ka sa ka fara cin haram, kar babunka ya sa ka faɗa mummunar hanya, kar rashin cinikinka ya sa ka fara zuwa gumbokaye da 'yan tsafi, kar rashin cin jarrabawarka ya sa ka shiga ƙungiyoyin tsafi, kar rashin cin jarrabawanki ya sa ki ba da kanki ma wani lakcara ya zina da ke.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya zo na jarrabawa kai haƙuri. Wa in tasbiru wa tattaku, wallahi ba za a ganka a rana ba, wallahi ba za a ganka a rana ba. Amma kana canza layi wallahi sai ka yi nisan tafiya, sai ka je ka samu ta kule kuma ba dama ka dawo baya. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wa sahabbai fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku ɗinke barakar da take tsakaninku, ku kyautata alaƙar da take tsakaninku. Za mu bar wannan gaban sai sati mai zuwa mu zo mu yi bayani akai. Sai ya ce kuma wa ati'ullaha wa rasulahu, ku yi da'a wa Allah da manzonsa in kuntum mu'minin, in dai ku mu'mine ne. To Allah ya sa mu dace. To sai mu kwana a nan, sai kuma sati mai zuwa insha Allah sai mu dora. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.